Shi ko bin su ma baya yi. Wallahi baya bin su.
Ɗaurarin zai tura.
Ɗaurarin kuma ba ɗaurin a jika zai tura su je su yi abin kuma su da ba mai tafiya nan da nan, wallahi ba mai guduwa. Ham na bar Gwoza na tafi Mubi, ban taɓa ganin inda aka ce Umaru wa yau gashi wani mai laifi ya kubuce masa ko ya mishi kaza ba.
To.
Ana nan sai in ce da su, ina ce da su yanzu ina za ku, aka ce gida, ai an gani kudari ne. Na ce to ina ruwanku da shi, shi ma bawa ne kamar ku. Duk suka ki yadda. Sai na ce da wanda na sauka gidan shi Hamma, na ce masa ka mu fita, idan har mun tafi Allah zai ba mu nama. To su ba sa harbin ƙanana gaskiya.
Sai manya.
Kama abin da ya tunkanci
Zaki ko
rema, kaga ba su harbe ta ba. Kaga kamar tunkun juda, to kamar in tunkun juda ya riƙa suna harbe shi. Kaga kamar wannan abar in yawara ba su harbe ta ba.
Irin su gada. Me?
In yawara murɗiya kenan.
To wace ce murɗiya?
Tana nan
Dan masu sauraro su
Kama da mage.
Eh, wannan haka ne.
gane irin zancen da muke yi.
Wannan haka ne.
Mhm.
Akwai wata aba wadda mu a yanzu kusan a ƙauye babu ita a Kanda.
Ta.
Tunda da can da muke da kurmi da gare kanin rogo da sarƙaƙiya da kai da ji da waye da ita.
Na? Ka ji ba kai.
Na'am.
Kuma da wadatar kaji da zabi. To ita kuma in ta zo da ake cewa murɗiya tana murɗa kan kaza ko zabo ta cinye kan, ba haka ba ne.
Sale,
To.
In ta zo bin rehe gare ta kamar kiyahi ba, duk zafin naman zabo ba zai ganta ba.
ka kusa samun waya ko?
Ta.
Kuma ba zai ji tafiyar ta ba. Irin su ɗaya da mage, sai dai mage ta fi ta katon kai.
Sai yanzu sai gobe.
Don ta sufa dama kan za ta cafka sai su rikito ƙasa gaba ɗaya.
To.
Sai ta gatsa kan, ta gatsa kan. Kaga mutuwa zai. To sai ta ci abin da ta ci ta bai hauren. Shi ne ake ce mata murɗiya.
To. To.
Kaga ba za su harbi murɗiya ba, ba za su harbi tunku ba, ba za su harbi tsara ba.
Na irin su zomo.
Kaman zomaye ba su harba ba. Haka ba za su harbi tsara ba. Ba su harbi dila ba.
Dilan ma?
Eh, amma kaman siyaki za su harbi siyaki, za su harbi kura tunda suna da su. Sannan kuma suna harbin gadin bareyi tunda ba su da gadina, har na je na dawo ban ga gada ba.
Mhm.
Amma da bareyi tabbas. Kuma suna da ƙagi, suna da kwantrafi, suna da maraya.
Menene kagi?
Eh, ƙagi shi kuma ƙirar bakinsa ƙiran bakin akuya. Fuskar sa ma irin fuskar akuya ce, sai dai ya fi akuya tudu haka.
Na'am.
Da manyan ƙahuna.
Na'am. Shine kagi.
Kai mugun dawa ne.
Eh.
Sai kuma wanne kace?
Sai kwantarafi.
Ce ma ƙagi.
Shi kuma kwantarafi.
Wani mai ƙaho sala-sala haka mai tsauri.
Kwantarafi.
Na gane kamar Alhaji yanzu.
Eh, kwantarafi kaman mariƙin sa yake. Sai dai mu mariƙan mu wani zubin suna fi yin sa faɗin baya.
Haka ne.
Sannan shi kuma kwantarafi ƙirarsa wato haka yake sototo a tsaye, yana da manyan ƙahuna da suka ɗanyo masa goshi suka koma baya haka.
Mhm.
Shi ma fuskarsa irin fuskar akuya ce.
Mhm.
To saboda haka za su iya harbin waƴannan, za su iya harbin bareyi, za su iya harbin siyakai, za su iya harbin kura, za su iya harbin makamantan.
Ɗan kiɗa. Ya baka hularka, ya baka hularka.
Mm.
To a wannan lokaci ni kuma sai na ce musu to kai Hamman gidanka na sauka ban san kowa ba, kuma duk nan ba mai jin Hausa sai Umaru.
Ta. Zan tura ma ɗayan wanda muka abun nan, wanda ya je suka je ya ga aljani ƙiri da ƙiri.
Tunda a lokacin duk fitar da za a yi mu tara muke fita. In aka fita mu taran nan GTO uku ake.
A nan ɗin?
GTO.
Eh wallahi.
Eh,
Me GTO?
mashin irin na da.
Yake ba da labarinsa tun
To.
To idan muka ɗauka shi ganduroban zai fito da nasa, Hamman Daza zai fito da nasa,
zamanin a wancan garin ƙasashen Yarabawan nan ya shiga. Suka shiga.
A saffa
sannan Umaru zai fito da nasa.
Kowa mutum uku ya hau.
Kowa mutum uku ake hawa.
ka fito mishi.
Na'am.
To haka za a je a yi ta tafiya, a yi ta tafiya sai an je ƙwaryar da gaɓar dajin take a kafe mashina a shiga.
Tab, kai in ka ji hirar ba za ka gani.
In an taso an san inda aka aje su. Wani zubin a kwana su kwana a can.
Ba mai ɗauka.
Ba mai to waye zai je gurin da suke? Ba a samun wanda za ka gani. To a nan lokaci ne sai na ce da shi ka daure yau mu fita. Ku daure kar ku koma, ku zo mu tafi. To duk inda na kaɗa fitila, duk idan da na gani hin sara ma wuta. Haka muka dinga dukan cimolu ne, ita cimola ɗin kenan ta murɗiya. Sai tsara mai kama da tunku, su tunkunan nan kuma Allah cikin hikimarsa wallahi har muka dawo babu wanda ya harbi a cikinsu, ni ne naman da za mu sayar.
Mm-mm.
Muka tara sai suka dinga kyalkyala mun dariya. Da safe Umar yake gani yake cewa mu fa dariya muke maka, kai da naman da ka gani harbi kake. To ai kaga a nan mai kwaɗa da kanwa ne aka ba shi man kuli. Ni abin da ba ni da shi ne a tawa.
Su ko dariyar da suke ma
Mhm. Kuma me na samu zan
Ka ga ƙananun nama.
kana harbin nama mara amfani.
yi mara amfani.
Na'am.
So a wannan tafiya in muka zo aka yi babbaka aka kawo shi bakin titi sai ka ga an wawa hehi sai kuɗin. To su kansu he suka juya duk abin da Ban san wannan ba.
Harbe shi ɗan banza.
Na'am.
Nan na ga arni gidu wallahi tallahi.
Gidi ka ji kai.
Annan ma akwai gidi?
Eh.
To.
Garba baban Ladi.
Domin ba zan manta ba.
Bardan madakin Kano.
Na taɓa harbin tsara. Kira su da tunku. Muna babbaka na fasa cikinta na ɗauko kayan cikin na ajiye. Arnan nan ya ebe su yadda kasan ya ebi ƙayau ɗin ƙosai haka ya zuba ɗanyen naman nan a baki.
Subhanallahi.
Bai gyatta ba, bai huhuda ya sa a wuta ba, bai tatsa komai ba.
Ya dinga cin sa ɗanye.
Subhanakallahumma.
Wa bihamdika.
Ni kaina wannan mutumin idan ya rasa nama abokin tafiyarsa zai cinye da gaske. To da ke sun saba ba ruwansu da shi, ni ina mamaki su suna nasa abu. Wannan kenan. Ina nan muna bugawa tare da su na bar na tafi Mubi. Garin da gadiyam ga daba ga cakalar ga rake a bayan ɗaki.
Gadiyan.
Ga dabbo.
Ga me?
Ga dabo.
Gadiyam ga dabbo.
Na'am.
Ga cakalar ga rake a bayan ɗaki.
Na'am.
A nan
Diyam ruwa kenan ko?
Ga
Eh.
Sai me kuma?
Ga rake a bayan ɗaki.
Dabbo.
Eh.
Me kenan?
Mata.
To. Ga cakarare.
Cakalare kuma dawa ce.
To.
Yar garin su kamar mu da dawar mu a ce yar mai gatari, yar ɗan da lama, yar malamawa da makamantan.
Ka ji ko? Ya faɗi garinmu ko?
Kuma ga rake a bayan ɗaki.
Ɗan da lama.
Eh, da shi fa tabbas.
To nan ne.
Na'am, to ci gaba.
A lokacin sai Allah haɗa ni da wani ana gaya masa Jere mai baka, yana shigowa kasuwar Gwaza ma yana sai da baka. Tun daga Mubin zai zo ya ci Gwaza Lahadi. Ya koma gida ko kuma ya kwana a Gwazan, kana ya zo ya ci Madagali, kana tafi Mubi din. To a wannan lokaci shi wannan bawan Allah yana sauka gidan shi. Shi ma duk inda na je yadda nake yi ca nake ina ne gidan maharbi. Ina gwada maka wannan maganar tun ba a watan da na dawo a watan aka haifu. An na da kwana 26 aka haifi wannan.
Kafa ka manta.
Ina sani.
Dan masu sauraron mu suna jira.
Ɗansa ya zo kenan.
Tambayar ka ne baka taɓa fita wata ƙasar waje.
Ai can ɗin na tinkara da kai.
To.
Ka bi ni a hankali zan kai ka.
To.
Muna nan a Mubi. Muka buga kwanan mu 6 nan rakita. Nan bar Mubi na tafi Jimeta. Aka ji zancen yan Yola. A Jimeta kwana na 4.
Akwai yawo.
Daga Jimeta na tafi Mayo Belwa.
Na'am.
Kwana na 14 a Mayo Belwa sati 2. Lahadi na dira Mayo Belwa. Lahadi na batta. Na dira wani guri ana gaya masa ya kwasa kafin ka kai ganye. Tunda nake harbi duniya nake bin manya suke ɗauka ta mun tafi da wanda zan yi dira da ka in tafi ni kaɗai ban taɓa tafiyar da na daɗe irin wannan ba. Eh, da gaske.
Madagwalwa.
Ina nan a Yakwasa Allah haɗa ni da wani bafulatani wani maƙetacin mutum. Mugu ne nasara daga ta.
Na'am.
Kai.
Duk inda ake matsiyacin mutum na mun sharrin maka daga wannan mutumin ya kai. Domin da na sauka gidan shi lokacin da na sauka a Yakwasa ca ne a nuna kaga saukar dare na yi. Ma'aikata suka yi kira na. Ina za ka je? Na ce nan garin na zo. Gidan wa ka zo? Na ce ban san kowa ba. Kai maye? Na ce ni maharbi ne. A lokacin abin da ya sa mutum bai da farin jini in dai mai bindiga ne. Saboda lokacin da yawan barayi.
Na'am.
Da su muka yi ta gwagwarmaya mu ba mu da abokan tashin hankali irin su. Da mun haɗu da su daman wuta ce kawai da sun gan maharbi za su sara mai ƙarfe ne. Za su saro mai wuta kowaye shi.
Da sun ga maharbi.
Wallahi harbinsa za su yi kowaye.
Suwa?
Su barayi. To shi yasa su kuma sojojin da suke operation a hanyar da Manfal sai suke tambayar ina ne zan je. Suna da yan ƙato da gora haka fasalin ya namu. Suke tambayar ina ne zan je. Na ce nan garin na zo. Gurin wa? Na ce ban san kowa ba. Sai suka ce to in kwana a gurinsu.
Su Na'am.
Su ma'aikatan. Aka haɗa ni da wa'annan mutanen masu kama da 'yan ƙato da gora na garinsu na kwana a gurinsu. Kuma suka yi mun karɓa ta karrama da kina ba su takarduna da komai. An karɓa bindiga ta dai. An karɓa ID card ɗina da takarda ta wadda na tafi da ita daga nan wadda aka yi mana a gidan sarki. Da kuma wadda aka yi mana a nan a gidan zu. To da safe sai aka kirawo mu, sai aka kira ni gurinsu ake min tambaya daga ina nake, nace daga Kano. Kano wace local government? Nace Dawakin Tofa. Ina za ni? Nace nema na fito. To yanzu daga nan ina ne?
Ce daga nan duk inda dai na ji labarin da ɗan abin taɓawa zan yi. Yanzu nan ka san inda kake? Na ce a'a. Suka ce to sunan nan garin Ya Kwasa. Kuma dama lokacin na Jimeta na san labarin wannan garin din. Ina nan a Ya Kwasa, gari ya waye sai aka ce to, ina ce to da Allah a taimaka a kai ni gidan maharbi wanda aka san fitacce ne. Sai aka ce to a kai ni gidan Jalo. Jalo ba Fulatani ne. A kai ni gidan Jalo.
Kana ji maƙetaci.
To Jalon nan ina gaya maka maƙetaci ne, zan faɗa maka karambatar da muka yi da shi.
Kabbala.
Domin tuya ban ji daɗin ta da ruwa ba.
Ka ji baƙo.
Na'am.
Wannan bawan Allah da na je gidansa muka tadda shi a ƙofar gida. Sai kamar ma ba gurinsa muka je ba. Aka ce baƙo ne aka saukan maka, suna yara masa suna gaya masa. Yi watsin baro da ni, sai wani ke masa faɗa, ai kai ba yau baƙo haka, shi yanzu wannan baka san daga inda yake ba, baka san kaza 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 ba. Yake yara masa, yana yara masa. Sai ya ce a kai mun kayana shagon gidan shi. Aka kai mun kayana shagon gidan shi. Da daddare ya hana ni abinci.
Kambala.
Da gari ya waye, dan uwansa wani wanda ake cewa da Hija'una, shi ya bani abinci. Da safe ya kawo mun madidi, ya kawo mun koko.
Ya kawo maka
Madidi.
Madidi.
Me majidi?
Wani abu ne suke yin shi da gasara. Kuma haka za gani kamar ka karya hanta.
Na'am.
Abun nan kamar dai kafa, kafa dai.
Kamar tuwo amma da gasara. Na ci abincin nan ne komai.
Faɗan malele ka A'a.
Sai shi wannan da na sauka gidansa sai ya ce da ni in zo in tafi Mai Mikiya.
Eh, kamar ɗan malelen yake. Tafa.
In zo in je Mai Mikiya.
Shi wanda kake cewa muke ta nan.
Eh, ya ce a nuna min Mai Mikiya. Wani guri ne suke kiransa Mai Mikiya. Tabbat da halaka sosai. Sai shi wancan Ja'unan dan uwan nasa sai girgiza kansa haka. Shi kuma yana bayansa gindin wata bihiya mai kama da bihiyar carbi ɗin nan. Yana zaune, shi yana kallo na yana faɗa wa wanda za su raka ni, shi kuma wancan yana haka yana girgiza min kai. Saboda da Allah kai ni gidansu sai Allah ya ɗora masa sona shi wancan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh, kaninsa.
Kanansa kenan.
Kanin wannan muke ta ci.
Eh.
Na'am.
Ya ce a kai ni Mai Mikiya. Sai aka bani shawara, to yanzu ka shirya a tafi? Na ce a'a, duk dajin da na je na kwana 7 ban fita ba, kana nake fara fita. Saboda waccan bakin zaren in gane za in gama gane menene yake akwai a ƙunshe. Muna nan tare da wannan bawan Allah a jihar Adamawa. A nan Ya Kusa. Shi to sai shi ɗan uwan nasa yana ƙanansa yana min shidima.
Ƙaninsa.
Ya sai wannan ya bani, ya sai wannan ya bani, ya ɗauki kuɗi ma ya bani. Tunda wani zubin za ka ga ya ɗauki ₦50 ta wani lokacin ya bani. Yana min shidima kuma sai yo abinci da kifi da miyar yakuwa su bani. Ko kuma yo doya ko ai mata sakwara ya bani. A haka shi kuma sai akwai abin da yake kwaɗayi a tare da ni. Shi dai su suna da wani abu, suna da karrama baƙo irin wannan don su samu wani abu da shi. Sai yake bani labari, ɗan uwana ɗin nan ka bi shi a hankali, mugu ne kuma yana rikida, mugu ne.
Yana da kiɗa.
Eh, yana rikida.
Na'am.
Na ce me yake zama? Ya ce yana zama kura ne, yana zama angulu, yana zama mikiya. Na ce to ka ƙyale shi. Allah zai raba mu lafiya in Allah da. Yayi wannan keta, yayi wannan keta, a kiyayyar ya gabati ba sai ya ja ni a jikin shi. Ya kama min abin arziki gadan gadan. Har da cewa in dai ka yarda, in dai ka yarda, wallahi in dai zaka zauna nan garin zan raba gidana biyun baka rabi. Kyauta na baka. Sai na ce to idan zaman zai zama alkhairi Allah ya sa.
Wa alaikum salam.
Kuma heban Allah ne yana rikida tabbas. Jalo muna tare da shi.
Mm.
Sai da kwana 7 ta cika he bai manta ba. Sai yake cewa da ni menene alƙawalin na fita?
To tare za ku fita da shi?
Tare za mu fita da shi.
Ka ji ba.
Shi wannan muke ta shi
Shi wannan maƙetaci.
Keta.
Na'am.
Dan uwansa kuma ya kira mun waccan magana.
Mm.
Saboda haka gabanin ban gaya maka ƙetar da ya mun ba, ma aje ta in kuma sarawa mi gaba. Sai in dawo kan wannan ƙetan bayyana maka yadda muka yi.
Mhm.
Da na bar garin Ya Kwasa sai cikin Ganye. Da na sauka a Ganye, to shi dan sarkin bakan Ganye yana da larura haka kamar ta kuturta. Da ma ɗansa shi ke tafi da harkokin wannan sarautar baka.
Harka.
Mm.
Mu fa a nan, ko kwance su fa a can yadda sarautar baka take kamar a nan ne mutum mai martaba yanzu ya ce na naɗa wani kaza duk tsiya, ai wannan mutum a kalle shi.
Mm.
Girma mai martaba.
Haka ne.
To kamar haka ne, duk wanda aka naɗa inda sarautar daji ne, yana wata sarauta ce mai zaman kanta wadda ake mata.
Ai akwai dazukan a can barjak.
Akwai dajikan kuma akwai abin da za a daka.
Haka ne.
Tunda maharbi in dai ba da kafa yake harbi ba, in dai da bindiga yake, wai ba zai fita ya ce maka ya da haka ba, sai dai shi rahin sa'a ana yin ta ko a ina. Amma in yau bai samu ba, gobe bai samu ba, kai in sha Allahu rabbi, in dai ba shi aka wanke hatimin tsiyaye ba, sha Allahu rabbi zai samu abin da zai zo da shi.
Na'am.
To a haka da na je wannan gari Ganye, aka sai na ce to ina ne gidan sarkin baka? To a gidan sarkin bakan kwana na biyu, he sojoji suka kawo zaki daga Kamaru sun harbe shi.
Ɗan iska.
A gidan sarkin bakan aka fede nan, na taɓa tattaɓa shi da hankalin kaina, duk jikinsa bullet ne sun fatattaka shi.
Wayyo.
So da su sojojin nan da su da duwan da wannan da masu kama da jandarmomin nan, duk da su da yan kwima malaman jeji operation suke, tunda ita Kamaru babu wanda zai ce maka wai ga dajin da gwamnati take bari yake harbi, babu. Tunda sun kama mutum a Kamaru, ai kaga in dai a Najeriya aka kama shi, ɓangaren tsallaken boda kenan, inda ya shafa Kamaru aka kama shi, ai su ake miƙawa. Domin me? Ba immigration ne za su kama ka ba, duwan ne za su kama ka, domin duwan na Najeriya, immigration suna Kamaru. Haka aka yi. Idan suka kama ka za su miƙa ka can, in ko an miƙa ka can, in kwana ya ƙare kashe mutum suke.
Wayyo.
Idan kuma a can immigration suka kamo, za su miƙo Najeriya. An sun miƙo Najeriya, an tsallako da mutum boda, za mai ɗauri ne mai tsanani. Ka gane manufa? Sai ya tambaye ni daga ina nake, na gaya masa. To dama da nan na to, na ce a na tsaya guri kaza, na tsaya guri kaza, na tsaya guri kaza, na tsaya guri kaza. Sai ce da ni to.
Sarkin bakan Ganye kake gaya Na'am.
Sarkin bakan Ganye kenan. Sai ce to mu fa nan abin yana da tsanani. Yace tsananinsa shine, kaga mu a boda muke, tsakaninmu da shiga Kamaru in ka daure ko a ƙasa ma sai ka je ka shiga. Sai ce to amma abin da nake gani, tun da ka ce za ka shiga Kamaru, ka aje bindiga a nan gidan, zan haɗa ka da maharban da su ma Kamarun za su tafi ran Talata. Ku je, idan kuka je, tunda sana'a ka ce kuma kana ganin ka za ka iya bin su, amma fa idan malaman jeji sun kama ka harbi ne. Kawai kenan na tare a rada da faɗin kai na biyu su. Muka je, aka ce mana Faransai, na ce ban iya Faransai ba. Aka ce mana Turanci, na ce ban iya ba. Aka ce mana Fulatanci, na ɗan taɓa. Suka karɓi takarduna, suka bani hartai.
Karte takardar takardar shiga ƙasa ba?
Na biya, aka cike nawa, aka ba muka shiga. To a can yadda muke yi, idan akwai mu da maharba Sakkwatawa da Katsinawa suna da mugun shiri, akwai kuma Nijarawa. Mu da ruwanmu bai isa alwala ba, idan suka je kaman dajin Cabal haka ko Gamdare, suka je suka yi wa harbin a cikin Kamaru, abin da muke yi sai mu sai nama, mu kuma mu gyara, sai mu kawo shi nan Gamdare inda ake fasa ƙwauri ɗin nan, za ga kayayyaki iri daban-daban ana shigowa da su a ɓoye, sai mu zo mu sai da kayan mu a nan, mu samu abin da muka samu. Da haka muka samu kuɗi a Kamaru, ba harbi muka yi ba. Yawo na ya kai ni Hausauro, ya kai ni Mai Ganga.
To kafin mu zo kamar ya kamata, kaga wancan satin mu ba mutane lambar waya, sun ba mun ba su dama sun bugo mana mun ji irin
An san bai gaya mana wancan abin da suke da Fulatani.
Eh, Bafulatani mugu ba?
tasu gudunmawar da za su bayar ba.
Ne haka yake.
Ko shawarwari ko tambayoyi ko na mai kama da haka.
Haka.
Ina ganin ya kamata a daidai wannan waje mu ba da lambar wayoyinmu guda biyu. Wato na farko 080, sai kuma 7769 54
Ba in sa waya ta.
Kana sa?
A ban sa ba, sai dai na sa.
ɗaya uku Sai kuma 064
To. To.
Sifili shida
431 552.
Wannan mutane 'yan fim ɗin gaskiya su ɗauki wannan abin su rubuta.
Masu sauraron wannan shiri,
Wanne?
Wannan tarihin.
idan kun shirya kun samu layi,
Tarihin nan?
Wallahi su rubuta su fim da shi.
muna
Eh.
Wannan labari ne.
sa ran za ku bugo mana domin ku ba da taku gudunmawar
A ai idan ka je idan ka zauna da shi zai iya zuwa ya baka tarihin.
Ya yi
Kai
a daidai wannan
ma nasa
kuma in ya zo kai
lokaci.
a wannan ma haka.
abun nan ka zauna da shi.
Wasu ɗan yankin abu.
Tsohon maharbi ne fa.
Saboda haka
Ai yayi yawo.
na jalli, to mu tafi Kamaru.
Hannun fa yayi fa.
To madalla. A wannan lokaci muna nan sai mu zo, duk wanda ya harba ya kawo sakamakon, su ba babbaka suke ba, za su tara nama ne su huda ma ciki, su zare yan hanjin, Su zo su sai da hi, ku da kuke kamar yan bankwai, he ku zo ku saya, ku gyara, ku zo ku sayar.
Mhm. Na'am.
A hakan kuma in kun haɗu da malaman jeji, matsala ce ba 'yar kankanuwa ba.
Ka san me 'yan bankwai?
Mm.
To da ke su wayanda ake tafiya da su ɗin nan, ruwan ya isa alwala, kai ma sai ka ci arzikin su.
Kamar mai siyan kifi haka in an je an yo kiwo an kawo.
Na'am.
Allah bai taɓa sawa muka yi aron gama.
Shi ne ɗan bankwai.
Tabba na taɓa ganin motocin yan kwima da daddare.
Wace suwa yan kwima?
Su malaman jeji.
Na'am.
Ranar da wasu Fulani da ke san Fulanin can suna kiwo da daddare ne, saboda wani kuda mai da yake bala'in cizon shanunsu da rana ba barin sakewa.
To kunan tsando kenan.
Mm.
To da daddare sun fi kiwo kuma da bindigogi suke yawo. Su kuma ga garken saniya nesa, kuma ga garken kura, haka suke tafiya da su cikin dare, ko zakoka haka ko kuma kuraye suna tunzura musu shanu su yi musu ta'adi a haka.
Haka ne.
To a haka sai na ga ficewarsu.
Na'am.
Muna bago haka sai na ga ficewarsu muna sama. Inda zan ce mun taɓa na taɓa ganin su kenan. In sun kama mutum tabbas ba su yi da daɗi, ko mai sayan nama ya sayar, ko mai harba, ko ma wane ne.
To ga alama ga wata lamba ta shi. Salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kana magana da Hamzu mai kifi dan dinshe.
Abu ya ɓaci.
Na'am.
Ɗan
Wani tambayar da nake wa sarkin